Aure yake.
Na'am.
To wannan abu ne ƙazamin gaske, mummuna,
Allah gafarta malam. Subhanallah.
wanda kuma duk ya irin wannan to ya tsoraci ga musu da Allah tabaraka ta'ala.
Subhanallah.
Saboda ba wai aure ba, neman auren ma ba wai wacce an ƙudura mata aure tana zaune a cikin gidan mijinta ba, a neman auren wacce duk ya zama Allah ya haɗa ta da wani da sun karkata ga juna, magana ta gangaro, kusan shirye-shiryen ɗaurin aure ake, haramun ne wani ya je shi kuma ya nemi aurenta a daidai wannan lokacin, a daidai wannan gabar da ya zama magana ta taho gangara, zancen shirye-shiryen ɗaurin aure ake.
Na'am.
Sai na Uqbatu bin Amir, Allah ƙara yadda gare shi, aka rawaito gare shi yana faɗar cewa wata rana sayyidina Rasulullah ya hukan mimbari, maki Allah yake cewa wallahi ɗayanku ya yi nuni ga wani murgujejen dutse, kamar a ce dutsen Uhudu.
Na'am. Amin. Na'am.
Ya ce a samu itatuwa kamar tudun wannan dutsen, a tattara su, a bunka musu wuta, ta ruru ta kama ganga-ganga, sai wutar ta gama ci ganga-ganga tana cin junanta, a ɗauko shi a tsindima shi a ciki, ya ƙone, ya matsitsike, ya rididdige, a kwashi tokarsa a tambaɗar da ita cikin iska. Sai na Rasulullah ya ce ya fiye wa mutum alkhairi a yi masa haka daga ɗayan abubuwa guda uku. Abu na farko da sayyidina Rasulullah ya ambata a cikin waɗannan abubuwan da ka yi su gara an babbake ka, ka ƙone, ka rididdige, ka mutsitsike, an sheƙar da tokarka. Abu na farko da ma'aikin Allah ya ambata shine an yakhtuba ala khitbati akhihi.
Subhanallah.
Dan uwanka yana neman aure, magana ta yi nisa, sun aminta da juna, iyaye sun lamunce musu, ana shirye-shiryen ɗaurin aure, kai kuma ka je ka yi dake, ka tsinduma a ciki, ka je ka katse musu hanzari. To da kai haka, sai na Rasulullah yake cewa gara an babbake ka, an mutsitsike ka, an sheƙar da tokarka.
Subhanallah.
Wannan magana ake tafa wanda zai nemi aurenta ba ƙudura mata aure ba, amma magana wani manemin nata maganarsa ta yi nisa. To idan wannan shine makomar wanda ya nemi wacce ba ƙudura mata aure ba, amma tana da manemin da magana ta yi nisa, an kusan zuwa ga ɗaurin aure, to yaya wacce an ɗaura mata aure tana cikin ɗakinta, tana zaune da mijinta lami lafiya?
Fal musibatu adha wa amar.
Akwai hadisai na shugaba birjik wanda sayyidina Rasulullah yana cewa laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha aw abdan ala sayyidihi. Wani lafazin maki Allah yana cewa laysa minna man afsada imra'atan ala zawjiha. Duk ma'ana guda ce. Wanda duk ya hure kunnen wata mace a bisa mijinta, ya zige ta, ta rabu da mijin, sawa'un ya aure ta ko bai aure ta ba, sai na Rasulullah ya ce ba mu ba shi, ba mu ba wannan mutumin. Duk wanda ya irin haka, mace tana zaune da mai gidanta saboda ibilici da shaidanci, ka shiga ka fita, ya zama sai da ka raba ta da abokin zamanta, ka kashe mata aure. To sawa'un ka aure ta da ka raba sun ko baka aure ta ba, sai na Rasulullah ya ce duk wanda ya haka ba shi ba shi. Akwai wani lafazin ma sayyidina Rasulullah yana cewa Duk wanda ya kuskura ya hure kunnen mace ya ɓata ta a bisa mijinta, ya sababin rabuwarsu, Sayyidina Rasulullah yana cewa duk wanda ya haka wannan Allah ya tsine masa.
Ya ilaha alamin.
Tsinanne ne.
Ya Rab.
Mal'unun man khabbaba imra'atan ala zawjiha, ko mal'unun man afsada imra'atan ala zawjiha. Duk arwaita daga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Daga wannan abu ne mummuna ƙazamin gaske, ko babu wani abu a ciki, ka yi abin da manzon Allah zai ce ba kai ba shi.
Ya Allah.
Ko jahannama ta fi wannan ne?
Ba ta fi ba.
Yau ko za ka shiga aljanna, a ƙaddara wanda manzon Allah ya ce ba shi ba shi, ina shi ina ƙanshin aljanna. To a ƙaddara ma ka shiga aljanna amma ba kai ba manzon Allah.
Ba ta yi daɗi ba.
Ai ya wuce ba daɗi.
Na'am, algatu malam.
Ai jahannama ce wannan babba.
Na da gaske.
Bare ban ga ta yadda za a yi wanda manzon Allah yake cewa ba shi ba shi ba ya zama ya ji ƙanshin aljanna, ko wanda manzon Allah ya ce Allah ya tsine masa ya ji ƙanshin aljanna. To wannan a irin munin aikin kenan. Game da hukunci kuma na wannan aure, duk wanda ya je ya hure kunnen mace tana ɗakin mijinta, ya sanadin raba aurensu ta fito, to a musulunce wannan ta haramta gare shi, bai halatta kuma shi ya aure ta ba.
To. Wane mutum?
In kuma har ya aure ta, to dole a raba su. In magana ta je gaban alkali, dole alkali ya raba su. Wannan shine abin da malaman malikiya suka faɗa.
Algatu malam.
Sawa'un ɗaura aure aka yi ba su tare ba, ko kuwa har sun tare, ko da sun tare suka ce sai an raba wannan auren. Abin da malaman suka yi saɓani kurin cewa yaya haramcinta yake gare shi, haramci ne na har abada ko kuwa babu ta'abidi a cikin haramcin aurenta gare shi. Wasu malaman wanda suna da dama suka ce har abada babu aure tsakaninta da shi. Wasu kuma suka ce a'a, in ya kashe mata aure bai halatta shi ya aure ta ba, amma idan ta je ta yi wani auren wanda kuma babu hannunsa a cikin mutuwar wannan aurenta na gaba da ta yi, to in ta rabu da mijin da ta sake aura ba tare da shi ya yi wani katsalanda a ciki ba, to akwai masu ganin cewa zai iya aurenta a wannan yayin.
Ba ke ja.
Allah kiyashe mu.
Amin.
Allah tsare mu.
Amin.